To yanzu na'am. Ya Allah.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad وأجل فرجه وأهل قادهم وأيدي من خمنئي وقائدنا زلزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. To yanzu sai mu wuce da batunmu kenan. Abin ganna za mu tafi batun jin me ayoyin suke cewa kenan. To shi kenan. Satin da ya wuce mun yada zango a inda aka ce mana wa hushira li Sulaiman junuduhu, an tattaro wa Annabi Sulaiman rundunoninsa, tunda an ce mana Allah ya bashi tsaka akan komai, yana da iko da kowane abu. A gani ko yana da iko da kowane abu, to kowane abu kuma yana da runduna a cikinsa komai. A gani daidai da ciyayi, hatta ruwa Annabi Suleiman zai iya bashi umarni ya kai hari. Iska bilasar ma ita ce abin hawansa, ita take ɗaukar sa ta tafi da shi duk inda zai je. Ka gani ko da sauran abubuwa kamar yadda yake cewa ɗin nan, wa utina kulli shay ɗin nan, an ba mu komai, an tattara mana komai. To kaga wannan shine abin da ya shafi batu. To saboda haka satin da wuce mun yada zango inda da shi da rundunonin nasa sun zo wadin namli. Wa qala namlatun ya ayyuhan namlu dukulu masakinakum. Wata tururuwa sai ta ce ya ku tururuyoyu, ku me ake cewa, ku shiga gidaddajinku. An lura la ya hatsi mannakum Sulaimanu, saboda kada Annabi Sulaimanu ya zo ya bi ta kanku, shine haɗama. La ya hatsi ina jin daga nan Bahaushe yake cewa na ya cike da haɗama, ma'ana kai abin da ka haɗa naka da na wani. To wahum la yash'uruna, suka ce za su iya bi ta kanku su gama da ku ba su sani ba. To lokacin da Annabi Sulaiman shi kuma ya ji wannan furuci na tururuwa, shine aka ce mana fatabassama Sulaimanu, sai Annabi Sulaiman ya yi murmushi. Me ya murmushi? Ka kwatanta da malam turi in ya haɗu da farin ciki. An lura? To na ma fasarar murmushi, me ake cewa murmushi? In na ga shi yana da fito, kaga hannun nan ana ɗan zange, yawwa, to lamari ya yi daidai yadda ake so. To shine fatabassama dahikan, ya yi murmushi kuma ya yi dariya. An lura? To ita ma haka a ɗan ƙyalƙyata ɗin nan, dariya ta masu ladabi. Ya yi murmushi kuma ya ɗan yi dariya. A'a, to an ce wannan ita ce farkon dariya a wajen Sulaimanu koko a duniya. An ce ita ce farkon dariya, mai tafsiri wanda ya ka ana ya ce ita ce farkon dariya. To ta bakin annabawa kenan koko ga kowa da kowa ma. Amma wannan ita ce farkon dariya in ji mai tafsiri. Da awwalul dhihk, ita ce farkon dariya. Duk al'amarin annabawa murmushi ne, sai dai su yi murmushi. A gani ko? To shine sai ke cewa fatabassama zahika, Annabi Sulaiman ya yi murmushi kuma ya yi dariya ɗin nan. Ka gani ko? Ya ce wa huwa awwalu dhihk dhahikan min qawliha. Ya yi dariya ne saboda mamakin jin magana ta ai qaulun namla, magana da tururuwa ta yi ta batun cewa ta'ajjuban, yana ta'ajjubi, ban mamaki akan lamarin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ɗauki kansa ƙasƙantacce mai taƙaitaccen ji, yau ga Allah ya yalwata masa jinsa har maganar tururuwa yana ji. Kai wannan Ubangiji da baiwa yake, sai ya dariya yake mamaki wannan ni'imar da tana yawa. Annabi Sulaiman ya ce ai ta mun yawa, tururuwa a ƙasa da ban sani ba. Ka san Amirul Mu'minina lokacin da muka zo a suratu Yasin ɗin nan, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kowane abu mun taskace shi cikin imami mubini, jagora, sarihin jagora, wadihin jagora. Hatta a annabawa imam yake. Wa din shi wannan dai da kake cewa imam nan, wa muke cewa imam? Ce Ali, imamuna Ali alayhi salatu wassalam. Hatta ga annabawa imam yake, ba annabi ba ne ba, Amma shine wasiyin imamul anbiya. To idan imamul anbiya baya nan, taron duk annabawa ne an yanka kaf tun daga Adam har zuwa Isa salamullahi alai. Amma amirul mu'minin yana nan. In manzon Allah ya tashi daga wajen, man kuntu maulahu, man ɗin nan akan kowa take aiki da man ba wai iya wai mutanen wannan lokacin ba ne. To yanzu Imam Ali ne Imam. Ne ce kai kuna zuga alin nan, to dai kana so ka ce Allah yana zuga alin nan wannan kwa oh mu dai mun faɗa abin da Allah ya ce akan Ali ne. An lura sai ya zama tana cewa wata rana za su wuce ta wani irin wannan wadin namla ɗin, shi kuma wani daga cikin sahabbansa sai ke cewa eh kai yanzu ya amirin mu'minin, a duniyar nan ko Allah zai yayi wanda ya san adadin wannan tururuwar? Imam Ali ya dariya ce ni na san wanda ya san maza ko nawa ne a ciki, ya san mata ko nawa ne a ciki, ya san adadin sojojinsu, ya san sarakunansu, ya san talakawansu, ya san ya san ya san. Ya ce eh wannan kowa ya shi? Sai Imam Ali ya ce wanda kake magana da shi.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. Annabi Sulaiman magana kawai ya ji, yayi mamaki tururuwa tana magana. To yau ga Ali ya ce shi ya san maza adadi ko nawa ne a cikinsu, ya san mata ko nawa ne, ya san sarakuna nawa ne, sojoji nawa gare su, likitoci nawa, duk wani abu da ka san ana haɗa a tadda mujtama ta al'umma tururuwa tana da su. To Imam Ali ya ce wannan dajin da muka zo da kai na san ko nawa ne adadin su, na san wa komanda, domin komandan umarni na yake karɓa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Yayi mamaki ya ce eh, ya ce bai karanta Qur'ani ba, Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Haka ne ko? To shi kuma cewa wa utina min kulli shay, daga duk kowane abu an dan ba mu na ba mu daga tabaidi ne. Shi ko Imam Ali fa wa kullu shay'in ba wa min kulli shay, shi kullu shay'in aka ce ahsaynahu fi imamin mubin. Imamuna Ali alayhi salatu wassalam, duniya da lahira, la ilaha illallah. Allah mun gode ma da ka hada mu da Ali. Allah mun gode ma. To shikenan, to Annabi Sulaiman a nan sai mamaki ya ji maganar tururuwa. To shine sai yake cewa qauluha annamla ina take cewa ta'ajiban min hadriha, mamaki ta yadda ta shiga taitayinta, wata hadiriha, da kuma shigar da wasu taitayinsu da take. Ita ta ɗauki position ɗinta kuma ta ce wasu masu shirya ga Suleiman nan da a shiga gida, kada ya zo ya bi ta kanku bai sani ba. To sai ya ce wa ƙala rabbi, sai take nan ku sai ya ce ya Ubangiji auzi'ini, ai wa fiqini, ka datar da ni, ka taimake ni ya Allah. Shine auzi'ini, dafa mini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka dafa mun in iya yin godiya ga ni'imar nan da kai mun. Ni'imar nan ta yawa Allah, zan iya, ni ba zan iya godiya ma, amma in ka taimaka mun zan iya yin iya abin da zan iya ya Allah, dafa mini wadda kai ta a gare ni, min kullin ni'am, daga dukkanin ni'ima, allati minha, daga cikin wannan ni'imar, ma'rifatu mantiqat tsairi, daga cikin ni'imar nan ka sa duk wani yare na tsuntsaye mun sani, adadin duk tsuntsun duniyan nan zai iya zuwa su yi magana da Annabi Suleiman ya bashi umarni ya tafi inda zai je. Duk tsuntsayen duniyan nan zai kuka, Annabi Suleiman ya san me suka ce. Ka gani ko? To sai ya ce mana wa abin nan mantiqat tsairi wa ala walidayya, da kuma ni'imar da kai wa iyayena. Tawan ma yanzu in gode, balle har wala yau ga ni'imar da kai wa iyayena, ita kanta ina buƙatan cewa ni ɗansu ne wa'annan iyayen nawa, ya ishe ni ni'ima in gode ma, ita ma ba zan iya ba. To amma duka biyun ina so ka dafa mini in gode wadda kai mun, in iya taɓukawa akan godiya ga ni'imar da kai wa iyayena, mamata da babana. Ka gani ko? Ya ce abin da ya shafi bi an ja'altahu nabiyan, shi baban nawa ka sa annabi ne shi, waja'altaha zawjatu nabiyyin, ita ma mamata ta zama mata annabi. To ya zan yi wannan, ya zan yi godiya a gare ka ya Allah, ka dafa mun in gode ma. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa wa an amala, ya ne mai taimakon da za a yi mun shine ka dafa mini an amila salihan, in yi aikin daidai, in aikata ƙwarai, in aikata mai kyau, taradahu, mai kyan ma kuma wanda ka yarda da shi ba wanda baka yarda da shi ba.
Wa adkilni bi rahmatika, da rahmaka ya Allah ka shigar da ni fi jumlati ibadika salihina, a cikin bayanka na gargaru, ka sa ina daga ciki da rahamarka ba dan ƙoƙari na ba ya Allah. Kullum na jama'a nan fa tarbiya ce yake ba mu. Ko me aka ga mana duk falalolin aiki duk waye da aka yi, kada dan ka gama aikin sai ka ji kai yanzu ka isa, ai da ka faɗa ma Allah zai karɓa. A'a, da rahamarka Allah, bi rahmatika, ka sanya ni da rahamarka ba dan na isa na cancanta ba, fi zumrati ibadika salihina, a cikin gungun ko zugar bayanka na gargaru. To kaga wannan ita ma tarbiya ce Annabi Suleiman yake mana. Sai ya ce mana muqabilal fasidina, saba muqabila na fasidina mabannata. Akwai abin da masu balaga suke cewa atibaq. In aka ce gaskiya aka ce ƙarya, to tibaq gaskiya tabak ne na abin da ya shafi ƙarya. Rayuwa mutuwa, zama tashi, ibada saɓo. To shine sai yake cewa abin da ya shafi muƙabala ta abin da ya shafi a fasidina maɓannata, ma'ana kan na zama cikin maɓannata. Wata faƙadar tsaira, wata rana Annabi Sulaiman salamullah alaihi sai ya rasa tsuntsu, ai iftaqadahu, ya neme shi bai gan shi ba. Faqala ma li la arar hud, ta yadda za a san cewa din ya san duk adadin su, ya san kwamandoji da jagorori. To huda huda a cikin tsuntsaye, ai zaka ji Bahaushe ma yana cewa huda huda menene? Alhuda huda me? Sarki suke ce masa, ko suna ce masa sarkin tsuntsaye. Yawwa, to kaga tunda ga sarkin kuma wanda duk tsuntsaye zai yarda, to sarkin tsuntsaye na ƙarshen sa, sai an taru sai bai ga sarkin tsuntsaye ba, chief commander, ka gani ko? To sai ya ce masa, ya ce me zan gani yau ban ga huda huda ba. Am kana minal ghaibina, ko ya shiga cikin rububi ne bai ya bullo ba. A ya ga yi sai ce law azibannahu azaban shadida, ai kuwa in dai wani waje ya tafi ba tare da sani na ba, zan masa babbar azaba. Menene azaba mai tsanani? Shine ce kana tafi rishahu, zan cire masa fuka-fiki mu ga ta yawo. An lura? Kamar yanzu in komanda ne sojoji, sai a ce zan karɓe hular, in ƙwace aninin ram ɗin nasa, ran ake jago, sai in cire. To shine azaba mai tsanani a wajen duk wani mai mulki. In sarki ne a kwaɓa rawanin a mai da shi ƙauye. Lura? To shine azaba mai tsanani. To shi ma ya ce zan masa azaba mai tsanani. Ilo ne ya ce to wannan yanka shi zai ko kashe shi? A'a, zan masa azaba mai tsanani in raba shi da mulkinsa. Sai ya yi taraki, ce kai ba ma haka ba, in dai ta waye yana so ya kawo wani abu na daban, ya ce au la azbahannahu, ko in yanka shi in raba sadaka ne ko au la azbahannahu, ko kuma billahi zan yanka shi, au la ya'tini bi sultanin mubin, ko kuma ya zo min da hujja, me dalilin barin nan ba tare da izini na ba, ina ya je, ina ya tafi. To shi kuma akan tsohon izini ya hau matsalaki, duk abin da ya dace. Ai kaga in dai wakili wakili ne ko aka ce mun wakilta ka guri kaza, duk abin da aka ga ya dace a yi, wanda kuma aka ba a gane ba ana iya tuntuɓar mu sai mu gani in Allah ya haure mana. To sai ga abin shi bai fi ƙarfin tunaninsa ba, a matsayinsa na jami'in tsaro duk duniyar nan zagaye ta yake ga ina ne za a iya samun wata matsala, ina ne wace ƙasa ce take da barazana na wasu nau'in ko makamai ko wani abu makamacin haka. To a wannan ittila'in sai ya hango, tunda shi aka dan ƙarawa, to tunda Suleiman ya bashi wannan dama, sai mu zama yana iya gano abin da Suleiman ma bai gani ba, sai dai ya zo ya sanar da Suleimanu. Saboda mai a nan ɓangaren an wakkala shi, da shi aka dogara. Kamar yadda wata rana su sai Hafizahullah suke cewa ɗin nan, kowane ɗan uwa ya san kansa ya san matsayinsa, sannan kuma kar ka yarda da gefen da kake ba ji kunya da wannan ɓangaren. An lura in masassaƙi ne kai, in muna neman masassaƙa ko an sa gasan masassaƙa na Najeriya, a ce ina ɓangaren almajiran Malam Zakzaki, su ce da sai turo mana masassaƙa, muna gasar masassaƙa na duniya ko na ƙasa. Sai da ce ina masassaƙa ma ce ai tun da ya fahimci harka ma ya daina, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba haka ake ba, ko mai gyaran babura ko kai ko sarrafa masai ne mutum ya iya ya fahimci kiran sai da Zakzaki ya fi zaula. To nan ba ƙasƙanci ba ne, ai aikin da al'umma take so ne.
Tunda ina aka samu kayan aiki na sarrafa masai, suwa za a kawo? Wa za a nema? Ba muna da ittihadul banna'ina ba, da ittihadul wane ne, ittihadul wane ne. To duk wannan ɓangaren fa idan aka samu wani kayan aikin su na zamani, in za a danka a hannunsu, wa za a nema? To a harkan aka ce ina masu kwashe masai, sai aka ce ai a'udhu billahi, sai Allah ya tsare mu. Allah ya tsare ku da me? Masu kwashe masai. To ya za ku yi da gidanku? Ai ni'ima ne daga ni'imomin Allah. Duk wani abu da ya gani a cikin al'umma, to ya zama tana cewa sai suka ce to ta gefen da kake ka dage, kar ka ba mu kunya, ka kware a wannan ɓangaren, ta yadda da mun tashi neman wannan ɓangaren za mu daki ƙirji mu ce muna da shi. Ko yan ƙwallo ne, an lura ko me ilo ne ce, har yan kokowa, har su, har yan dambe, har yan dambe. Ba muna da yan taekwondo ba ma da yan cana ko? To kuma har sama me ba sai an je wajen training da kokowa ta Allah tsine uwan mai ƙarya ko da gaske ba za a yi ƙila ma nan za a ce to ni fa wallahi in ka tsaya ka da kai nan da gaske gara maka da ke kokowa muke daga san maki da maki an haɗu. Kuma an dan ba ne ya ce to ko ka kare ko in daga ma baki. An lura in ya daga maka baki, tunda da umarni ne da unwani ne na wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. In ka tsaya ma mangare ma baki ka zo ƙila ka ce wani bai da imani wallahi, dubi shi da ya jirge min baki na. To shi lada ya samu da ya jirgar da shi, kai ma kuma da ya jirge lada ka samu. An lura ta yadda za a gane kada mu wai kaga wai an je wajen program ne na waye ka ce kai ba za ka daki dan uwa ba, kada har sa su ce na shiga gonar su ne. To amma dai daidai gwargwado karatu ne biyo da mu. To da an haɗa ku dan ba da mutum tsaya za ka yi tsakaninka da Allah, in ya kawo ma ka gare ka kai masa, in ka raunata shi lada ka samu, shi ma kuma lada ya samu. Domin kabari yana shiga kabari tuntuɓar da mala'iku za su fara na cewa nan me ya samu nan, ce tunanin muka je na Harisa, ce oke ashe kai namu ne, kai ai kai wannan kaga gidan gajin da guri kaza ko ce i wallahi ya mun gari da nagiri. An lura. To amma idan haka kawai ne na banza, musamman a ce akan an ba ku buhun shinkafa ne ku raba, da aka ce ga da to aka kama kokowa ta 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 mutum ya faɗi ko gwiwarsa ta goce ko niyya da ki wani, to wannan akwai tambaya me yasa ka daka shi ma akwai tambaya ya aka yi ya saki ya kai kansa aka lalata halittar Allah. Haka ake ba da amanar jiki. Ba a gaya ma inda Allah yake so a ba da jikin a daka ba, dukan za a yi ka ce gashi saboda fi sabilillahi. Kaga nan ma aya ce ko? To ire-iren waɗannan abubuwa an ce akwai wani training da Hizbullah suke, sai da su Imam Khomeini Qudisa Sirruhu suka ba da fatawar ya halatta sannan ake, saboda shahada ake training ne ba, amma kuma shahidai ake ta ɗiba a wajen training ɗin. Training ne amma kuma shahada ake a wajen training ɗin. Sai da aka ba da fatawar eh aje ayi ai wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah, saboda ku tun hancin makiya Allah. Ya ka gani yanzu Iran a training ma an yi shahada, to in an zo fagen fama fa ya gani ko? To irin waɗannan su ne Annabi Sulaimanu sai nemi ya isa bari mu ƙyale mu haka. Kwamandan tsuntsaye shi ɗan leƙen asiri ne. Ko yanzu ma kaga akan yi wasu abubuwa masu kama da tsuntsaye masu yawo a duniya. Yawwa, ko shekara 4 da wuce baya dab da Buhari za a ƙara maimaita zaɓen nan, akwai wani tsuntsu da aka tsince shi, hankaka ne aka same shi a Kaduna, a wani wajen airport haka ya zo ya faɗi. Sai aka bugo wani ɗan DSS waya daga Abuja cewa je ka guri kaza daidai gu kaza akwai wani tsuntsu yana nan ya faɗi, ka ɗauko mana shi. Da ya je ya ɗauko shi sai ga duk kyamarori ne a jiki. Hankaka ne amma kyamara ce duk a jikinsa gaba ɗaya. Kuma yawo zai daidai lokacin kuma mun kusa fita tattaki ne ma bana manta. Na ce kila ma wa'anda za su zo su yawo a cikin su rinka ɗaukar hotuna ne na wajen tattaki. Tunda an musu wannan training ɗin tsaf, in dai za su ga taron jama'a to su kuma su ta shawagi a wajen. To kuma rikodin sai aka ɗauki hankaka aka mai da shi Abuja. Miliyoyi ake biya. Shi kansa wanda ya escape ɗin hankakan ba ka ga abin da ya samu ba ko ba ka lura ba. To saboda haka kaga daga wajen tsuntsun nan ne na Annabi Sulaiman tura sai kwafa duk abin da sai gani a Qur'ani sun ɗauka sun yi koyami. Ka gani ko? To saboda haka wannan kenan ce to aula azbahannahu azaban shadidan kana tafrishi in tsige masa fuka-fukai muga ta tashi, aula azbahannahu ko kuma ma in yanka shi, aula ya ace ni bi sultanin ko kuma ya kamun dalilin da yasa, ai hujjatun mubinin wadihun takunu udhran lahu, hujja a fili Sarahatan wanda za ta zama uzuri a gare shi fi gaibatihi, ta rasa shi da na a nan. Fa makasa ghaira ba'idin. Annabi Sulaiman bayan gama wannan magana sai abin nan jim kaɗan, shine fa makasa ghaira ba'idin, jim kaɗan in ka dunkule fasara, ko kuma ka ce sai ɗan jira ba da daɗewa ba. Ka gani ko? Shine ke cewa labisa Sulaimanu ghaira ba'idin zamanan kenan kasiran, lokaci kankane, hatta ja al-hudhuda, sai ga ja al-hudhudu, nan kuma zai zamo maliya la aral hudhuda maf'uli ya zo nan kuma, hatta ja al hudhudu nan kuma zai zama, haka ne ko? Saboda shine ya zo fa'ili. To saboda haka har sai ga Sulaimani ya zo, faqala, ai sai ga hudhudu ya zo, faqala ahabtu bima lam tuhit bihi. Ƙare ko? Na ga abin da ka gani ba, ko kuma na sano abin da baka sani ba, ko na tsinkayo abin da baka sani ba. Inda wannan tsuntsun ya san cewa Annabi Sulaiman ya san abin da ya sano, zai ce abin da baka sani ba ne? Yawwa, na je wani guri inda baka san da shi ba. Kun ga tsuntsu ne, amma da yake an yi shi saboda tsaro, ta fagen tsaron sai Allah ya bashi ilimi wanda zai gamsar ya burge Annabi Sulaiman a wannan fagen, ta yanda in an zo in Annabi Sulaiman zai batu akan wannan hange-hangen zai ce ne ya huɗu huɗu yau menene muke da shi. To wancan tafiyan ma ta kama in ya ce sai ya tsaya ya tuntuɓi Annabi Sulaiman za a iya samun matsala, ƙila ba zai iya kacin ɗin abin da yake so ya ebo ba. Sai ya ruga, sai da ya je ya gano. To shine sai yake cewa a hatu bi ma lam tuhit bihi, na je na gano abin da ilimin ka bai je wajen ba, shine ma lam tuhit bihi. Ko menene ake cewa wallahu muhitun bil kafirin, ko Allah yana kewaye da kafirai, ko abin nan menene wancan ayan ma, wa ahsa kullu shay'in adada, wannan ita ma yawa ahada bi kulli shay'in ilma.
وأحد بكل شيء.
Allah ta'ala ya san komai komai ɗin nan da ya ce wa kullu shay'in kuma ahsaynahu fi imamin, kullu shay'in ɗin nan shi kuma mun taskace cikin imamun mubin. La ilaha illallah. Ali mutum ne, Ali mutum ne. Wannan ne Ali mutum ne, shine mutum. Mu duk mutum mutumi ne. Ba an ce duk kowane mutum tara yake bai ce goma ba ko? Yawwa, wanda ya saya goma shi an mutum. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zuriyarsa su ne mutane. Duk wanda ba nan ya fito mutum mutumi ne. An gane mutum mutumi? To Ali mutum ne na gaske. Ka gani ko? To saboda haka abin da yake faruwa kenan. Sai ke cewa abin nan haɗu bi malam tuhitu bihi, na san abin da baka sani ba, ko na je na kiyayo abin da baka san da zamansa ba. Ya ce abin nan ai malam ta'alam bihi kenan. Wa ji'tuka min saba'in, yanzu nan daga ƙasan saba'i nake, shine ce madinatun bil yaman, wani babban birni ne a Yemen. Ya ce to daga can nake, a gani ko? Daga saba'i. Ya ce bi naba'in, na zo maka da labari, ka gani ko? Ai bi khabarin yaqinin, labari na gaske wanda ba shakku, gani nai ba labari aka bani ba. An lura shi kuma Annabi Sulaiman yanzu me ake gaya masa? Labari ake bashi. Amma shi hudhudu zuwa ya gani da idansa ya naɗo abin da ya naɗo. To shine sai yake cewa to wannan ne ya kawo ni. To yanzu jama'a ba za mu yi riga malam masallaci ba, bari mu jira tunda aya ta ƙare yau nan muka yada zango, da za mu jira mu ji gobe me za a ɗora a kai. Yanzu dai ya ce shi ya je saba'i ne ya ebo ilimi. To gobe in Allah ya da za mu ji wani ilimi ne ya zuwa da Annabi Sulaimanu da shi daga abin da ya shafi saba'i. To kaga a nan gun akwai darussa sosai sosai ko? Ina masu son ko su hana wa harisawa ko aiki. Wannan fa tsuntsu ne, amma ka ji abin da yake faruwa. Kaman jiya akwai wani jinnu haka da ya zo Jos, sai yake cewa da yan uwa, ku daina kuka kuke, Na baƙin ciki kun rabu da shi ko, amma mun fi ku baƙin ciki. Tunda kullum muna zuwa nan muyi karatu. Duk karatun da yake dan mu ake yi. Ka gani ko? Mazan mu da matan mu muna nan tare da ku, duk abin da ake dan mu ake yi. Mun fi ku sanin waye wannan. Mu ma yanzu birnin mu za mu je mu shirya zaman makoki. Ku duba ku gani ba. Bawan Allah irin wannan. To haka Allah yake da iko. Na san wani ɗan uwa kira na rigirgije. Ya Allah, haka me Allah yake nufi? Addini ne za a yi? Na ce ƙwarai kuwa. Ka san Allah haka yake, haka ya yi mana. Ga sai da Zahara ya san ya take da annabi, amma sun sai muka ji an ce Muhammadu Rasulullah ya rasu. Sai shiru. Na ce to irin wannan abin haka Allah ya saba. Cika alƙawarin kenan. Shi bai tada alƙawari in yayi. In lokaci yayi tafiya za a yi. Shi yasa za su yi ta ce mana mu shirya, mu shirya. Shi wannan mai tafiyar ta jiya, wa ya kai shi yau ce mana mu shirya. Yanzu ma gashi nan za ga kilif ɗinsu da ake sai sawowa na batun gaya wa mutane muhimmancin tattalin zaman kabari da abin da ya shafi rayuwar barzak da sauransu, za ka ga ko mutum ne mai wannan al'amuran haka sosai sosai. Wata rana bawan Allah na taɓa muka je samu naka wani maulidi daidai lokacin da ana ruruwar Buhari zai koma ɗin nan ne. To da muka je aka gama maulidi, na saba da an yi sallah asuba nake baro duk garin da na je. To sai ya zamo dama na ga inda muke zaune ɗin, tun daga masaukin can ga inda muke, to da Harisa a farfajiya. Ana sallah asuba sai wani har ya zai ce malam ya ce ku zo za ku je wajen addu'a 40. Lokacin akwai wata ƴar uwa, ƴar uwar su Jamal na M Kabir ɗin nan, ana ce mata Halisa da ta rasu, Allah ta'ala ya mata rahama. To da aka yi maulidin ya dace da 40 ɗinta, sai muka ce za mu je wajen addu'a. Sai ce in zo mu je wajen addu'a 40 ɗin. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi, ina son in buga sammako. Saboda na san Kano ga ɗawainiya ga umarni kuma ya zo, sai na bi. Kuma ya ce in hau motar su. Na hau, muka je wajen addu'a. Aka shiga. Muna zuwa za a fara addu'a, an miƙo kayan magana sai ya miƙo mai ce a mana jaushi. Na kuma ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kama jaushin nan. Na yi mata karatun mu na garda. Fa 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 fa, na yi maza aka kammala. Nan ma ana gamawa ɗin to an shafa addu'a sai su malam suka ci gaba da bayani, shi Sheikh Adamu Tsoho ɗin. To ina kusa da shi, na ga masu abba kamar sun sawo hoton, za ga wani hoto da aka sa akan ta'aziyar da na yi. Ina zaune da baƙaƙen kayana da yalan aikin nan da ɗan ihrami na gidan annabi a nan. To sai na kuma haka na ce aka maka Allah insha Allah zan je in kama hanya. Sai ce yau aka ce insha Allah. Ina fita to sai na ce a kai ni kabarin ita marigayiyar tunda kusan kusa da wajen ne in ziyara. Muna wajen kabarin nan ma sai ga Haris ya zo ce malam ya ce ku koma masauki za ku haɗu. Na ce to. Ya ce akwai mota da za a kai ki gida. Na ce to shikenan. Na kuma komawa masauki. To shine muka je sai gida da muke tattauna haka yake gaya mun. To yanzu bari in faɗa saƙon ko? Sai yake ce mini sai ya ce mini abin da ya sa na tsayar da kai, na san kana son tafiya. Na ce haka ne akan hukumar. Ya ce to shikenan, daman saƙo ne nake so na baka. Na ce to shikenan. Sai ya ce mini waɗannan mutanen sun yi zama a Abuja, musamman ɓangaren masu tsaronsu na ɓoye. An lura jami'an tsaronsu na ɓoyen, ba yana faɗi su wane su wane, ka san gurguru ne kala kala ko? To na ɓoye manya na Abuja suka yi zama. Sai suke cewa sun samar da sababbin mutane a tafiyan Malam Zakzaki saboda ya zamo harkar ta koma hannunsu. Har yanzu an ƙi a bi su. Me matsala? A zaman su ne na su 'yan jami'an tsaro na ɓoye. Me matsala an ƙi abu mutanen su har yanzu a harka? Alhalin malam bayan suna so su ƙwace harka. Sai suka ce a wajen sai suka yanke cewa akwai mutum huɗu in ba an kashe su ba. Sai suka ce mutum huɗu zuwa biyar in ba a kashe su ba to ba za a bi wanda ita gwamnati ta samar take so harkar ta koma hannunsu ba.
Yana gaya min nake sauraro. Ya ce to zaman da aka yi akwai babba a cikinsu, akwai babba a cikinsu, babansa abokina ne, tare muka taso, amini na ne. To bayan ya zo gida hutu sai ya zo ya same ni yake ce mini baba, daman baba yake cewa da Sheikh Adamu Tsoho ɗin. Ya ce baba ba zan ci amanarka ba. Duk abin da na yi ma na yi wa mahaifina. In kyautatawa ce, in cutarwa ce. Ga zaman da aka yi a Abuja, gwamnati ta ce ta samar da waɗanda take so su ƙwace harka ta koma hannunsu saboda ta abin da take so da harka. Malam Zakzaki baya nan amma kuma an ƙi a bi su. Me matsalar da yasa ba a bi su ba? Sai aka ce in dai kuna raye da kai da wasu ƴan uwanka masu rawani irin naka guda huɗu, sai ya gaya masa sunansu. Daga ciki a lara azihim akwai Malam Yakubu, akwai Malam Abdulhamidu Bello da sauran duk kuma sauran ƴan uwa da aka sani. Yanzu an ji na faɗa ko? To Malam Adamu Tsoho ya ce suka lissafa wa'annan cewa in dai suna nan ba za a bi wanda muka samar ba. Shi to lazim ne daga yau zuwa duk sanda ake so wa'annan ana iya kashe su. Ma'ana an zartar mana da hukuncin kisa. Sai zai same ni yake gaya mun, ya ce ko huɗu ne da wani mawaƙi guda ɗaya. Shi ma an ce a lokacin ma yake cewa kashe shi, kashe ku ko huɗun nan in ba a kashe shi ba to an kashe maciji ba a yanke kai ba.
Ya Allah.
Da za a sa a kuma shi ɗin a kashe shi ma to an raunata maciji ba inda zai iya zuwa. An lura? To shine sai yake cewa, sai na ce masa to ya sunan mawaƙin? Sai ya ce bai san sunansa ba. Amma dai Allah ne in ya koma zai binciko sunan kuma zai faɗa. To shine Malam Adamu Tsoho ya ce to da na jira shi ya binciko sunan da ya dawo ya kawo min sunan sai na ga sunan ka ne.
Ya Allah.
Sai na yi dariya. Na ce to alhamdulillah malam mun gode wa Allah. Na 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 Muhammad wa ala. Ya ɗaya ka ya kallon to a lokacin har yake faɗi addu'o'i. Har ya ce lokacin da ya zo yake ba shi labarinsa na farko sai da ya ce kwanaki ka je wajen hanyar kofan Bengo ne? Ya ce da Malam Adamu ba mota ka ta lalace a hanya ba? Ya ce eh. To an yi aranjin ɗin turo wanda za su zo su yi operation ɗin a kanka kuma sai mota ta tashi kuka ba wajen. Malam Yakubu ya shi ma faɗo ya ce ya taɓa wata tafiya kwanaki ya je guri kaza. Shi ma an datse shi gu kaza sai ya bi ta guri kaza. An lura? Haka. Ya lissafa masa duk escaping ɗin da suka yi. Ya ce to saboda haka ni dai na fita. Lalle an tsara an yanke muku hukuncin kisa ku biyar ɗin nan. Ku huɗu malamai, ɗaya kuma daga cikin ku shine mai waƙe ne. To mai waƙen ya ce da ya kama suna sai gani ne. To a daidai wannan lokacin bai banni ma na baro samu naka na to ni kaɗai ba. Mota ya sa aka direban ya ɗauko ni da kayan har gida.
Ya Allah.
Saboda kuruwa a daidai wannan lokacin ɗin. Kuma shukurar labarin alhamdulillah ni kuma a lokacin kamar yanzu nan da nake ba na jin komai. Ban ji komai ba duk ko lokacin da yake gaya min ɗin kawai ni kawai farin ciki na ji. Ka gani ko? To saboda haka kaga mutum ne da aka yanke masa hukuncin kisa da daɗewa. To ina makasan suke? To yanzu me ya rage musu? Shi kenan sun huta? Idan suna kallon kamar misali Malam Adamu Tsoho da Malam Yakubu Yahaya da sauran waɗanda suka lissafa suka yanke hukuncin kisa, su ne matsala. Uban nasu ba ya dawo ba yanzu? Ai da sun yi ne saboda sai baya nan ko a ƙwace harka. To yanzu dan uban mutum yanzu ya ƙwata mu gani. Ka gani ko? To saboda haka kaga mutuwa yin Allah ne. Da daɗewar lokacin gaske suna ta tsatsara musu abubuwa, amma dai wannan mafi sharri shine na wannan lokacin. Kuma lokacin bayan an yi waƙiyan nan ai shi wanda yake wakiltan sojoji na abin da ya shafi yankin Jos gaba ɗaya da Plateau ɗin ya taɓa gayyatarsa har barik ɗinsu Malam Adamu ya je bayan waƙiyan nan ya gayyace shi ya je, shi ne yake maganganu na rashin daɗi a harka da Sayyid. Sai dai ya gama surutansa Malam Adamu ya tsaya yana sauraron sa. Sai dai ya gama tsaf. Cikin sojoji ne ba in tsuru duk su ne ga magamansu tsaye. Sai Malam Adamu ya ce gaskiya wannan abin da ka faɗa duka ƙarya ne. Allahumma salli ala Muhammad.
Ya ce wannan magana da ka faɗa gaba ɗayan ta ƙarya ne. Kwamandan sojin ba sai ya fidda hannu ya ɗago, dubi gemu Malam Adamu tsohon da ya fari tas. Amma ya fidda hannu ya kawo Malam Adamu mari.
Tsine masa.
Hawu ya kawo mari, to akwai ɗansa Ali, Alin kuma Ali ɗin ne. Shi kuma ya sufa ya cafe hannun kwamandan sojojin. Dan gidan Malam Adamu tsohon ya riƙe shi gam, kuma ya masa irin riƙon nan da Allah ya ce riƙon hannun dama. Ya riƙe shi gam, hannun ya ƙi zuwa ga Malam Adamu. Shi ko Malam Adamu ya yanda ka san ba abin da ake, ya ci gaba da magana da yake. Yanda ka san ba wani abu aka yi ba, shi kuma Ali ya riƙe shi. Shi ne sauran karnukan suka rugo, suka rufe Alin da duka da bindiga ne da waye. Suka ƙwaci ogansu. Shi kuma oga borin kunyawa ana ƙwatarsa sai ya saɓi bindiga. Sai ya tafi wajen motar Malam Adamu ya buɗe mata wuta. Ya harbe tayoyin gaba ɗaya. Amma Malam Adamu da dukan Ali da ake da zuwa buɗe wuta a mota bai daina jawabin da yake ba. Akan baiwa harka kariya. Bayan waƙiyan nan, har shi wancan mahaukacin kwamandan soja ya je ya gama haukansa a wajen mota ba magana take ba. Ya kuma dawowa ya tsaya. Kuma da ya tsaya ɗin cikin jawaban da ake ɗin kan a gama ɗin kuma jikinsa ya sanyi, ya fahimci me yayi duk kuran da ya da sauransu. Aka sance masa zani. Ya ce in bincike kuke in ba ku iya ba ku zo a gwada muku yadda ake bincike. Ba haka ake bincike ba, ya kawo musu. In tsaron ne suke ji da shi. In bincike za su yi ga yanda za a yi masa jawabai ya karantar da su. Wannan abin yana cikin Malam Adamu ɓoye. Sai radda za su yi tafiya nan na Malam Yakubu ya fitar. Ya fi fitar da abubuwa da daman gaske. Ashe wani taskoki ne. Wannan daga cikin taskar da take ɓoye a Malam Adamu ne, ma wanda ya sani ban sani ba ƙila ma to ma ya hana ai. Da su kansu Alin ai da sun faɗa. Ƙila shi ma Alin ya ce ya aka yi ma na ji wannan abun. An lura? Ƙila shi ma ya sha mamaki. To ku duba ku gani irin waɗannan bayan Allah da aka daɗe ana target ɗinsu su tafi lahira. Ka gani ko? To shine wannan wanda muke magana ce yanzu me Malam Adamu Tsoho da ya rayu yana yi addini da gwagwarmaya. Me ka karanta daga cikin tarihi a rayuwar Malam Adamu Tsoho? Maye sharri a ciki? In ka san shi ajiye mar abinsa. Ni ban san sharri ba. Gaba ɗayan rayuwarsa alheri ne. To kai koyi in kana so ka zama irinsa, kuma yana da malami. Wannan wani bawan Allah ne ya karantar da su, ku duba ku gani. Wajen jana'izar nan nasu duk wani nau'in mutum da ka sani na Jos ya zo wajen. Har su irin waɗannan mahaukatan ɗin masu hauka sun gama haukan tsaf, an sauke su daga borin nasu. Ka gani ko? To amma Allah Maɗaukakin Sarki shine masani kan abin da yake faruwa. Ba na manta lokacin shahadar abin nan, abin da ya shafi Ibrahim Ra'isi ko? Da sai da kamar iya je gidan iyalinsa yana musu ta'aziyya, ya ga halin da suke ciki, ya ce musu albishirinku. Suka ɗau kai. Ya ce na muku alƙawari da sahibar asali ya zamani ya bayyana, za a dawo da babanku. Eh, da ya sa su dariya gaba ɗaya. To haka wani bawan Allah ma yake cewa aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an ne. Allah yake yi tattara sahibul asar wa zamani yake yi in garmomi wanda suka cancanta. A cikin muna akwai wanda bai yarda da raja'a ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da an yarda da ita? Jama'a wai me yafi ƙarfin Allah ne? Al'amuran nan ƴaƴan manzon Allah ne sai ya gaya mana za a yi. To shi zaka tsaya ƴaƴan shaidanu su ninka ma yawo da hankali ma. Ilimi ne da gomamme da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma lokacin da suke a raye mutane nawa ne suka mutu aka dawo da su? Daga cikin masu jayayya da raja'an ma ai akwai wanda ya taɓa binne yarsa da rai. Sai da manzon Allah ya je ya sa ta ta fito. Ya ce gaya mana inda ka binne. Ya shine ya bai annabi labari ya ce ya binne yarsa da rai gashi gashi daga cikin imanin da yake lissafa. Manzo Allah ya ce kana iya gane wajen? Ya ce ya kaje. Wa idan ma'ulatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yarsa ce ba zan faɗi ko kila wani ya ce waye ka je kai karatu. An ƙi a gaya ma.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana da ita. Ya ce mata to za ki dawo mu ci gaba da zama? Ta ce ya Rasulullah nan ya fi mun. Da ta ce za ta dawo ya za a yi? Yawwa. To wannan hukuncin har yanzu yana nan ne. Amma yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi babban malaminmu da Allah ta'ala ya karɓa. Saboda kada mu ce ne tanadi ne na sabar asar wani ya ce kajan shiya. Lalle mutane sun tafi. Haka ma wani da sai ya ce zama da aka yi na shahidai da aka yi na farko ko wanda aka ba da award award ɗin nan. Award award ko certificate ake a masansa? Yawa na iyalan shahidai ko? To da su zai suke cewa ɗin nan insha Allah muna roƙon Allah ya dawo mana da su da bayyana sahibul asar wa zaman. Wani daga cikin yan izini yake cewa lalle mutumin nan ya ci kai. Ka Allahu akbar. Ka ji wanda suka mutu wai su dawo. Ko ba ku lura ba? Me yasa yake faɗin wannan magana? Almar'u aduwwu ma jahila. Amma in mutum ya jahilci abu daman shine ya gaba da shi ya faɗa da shi ko ya tuntuɓa. Ai karatu ake shiga makaranta abu malamai na gaske ba 'yan tsirku ba sai ka ji batu. To wannan dai alal aƙalla jarrabawa ce Allah ta'ala ya yi mana ɗauke irin waɗannan manya-manyan bayan Allah. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, shi san me yake nufi. Kuma addinin yin ba za a yi. Dan ya gwada mana ma shi shi ne Allah. Ba wani mai yi in ba shi ba. Shi ya sa ma yake mana hakan, duk tarbiyya yake mana. Ya gwada mana cewa shi fa shi ne mai yi fa. Kuma so yake sai mun yarda da hakan. A gani ko? To za a sha mamaki. Yanzu ba a mamakin haɗa kan zukatan 'yan Najeriya gaba ɗaya ɗin nan da aka yi cewa sun yi gwamnati tawaye, sun wa malamai tawaye sun gane shaiɗanu ne. Da me ake farawa ne? A imani. Sai me kuma? Yanzu me ya rage a Najeriya?
Wilaya.
Sun yi bara'a.
Sun yi ba.
Yawwa. Yanzu me ya rage musu?
Wilaya.
Walaya. To ita ma walaya ta daina, ta kusa gama fitowa daga layar zana da ta musu. Yanzu inda da walaya abin da aka faɗa cewa yau za a yi. In mu ne ya kake tsammani?
An gama.
Dan tukunya ba ta fara tafasa ba?
An sauke ta.
Me yasa in mu ne zai yiwu?
Wilaya.
Saboda wilaya. Me yasa su aka yi jingin jingin? Ba jagoranci. To inda ba nan da malam Zakzaky a ƙasar nan ba ko, da sun sha mamaki wannan abin da suka yi wa gwamnati. Da sun sha mamaki. To dan dai yanzu sun to yayi ma ban san wa za su yayi ma ba. Shi yasa cirko cirko jiya wani daga cikinsu ya kira ni wani babba a cikinsu. Mun yi waya wajen mun kai wajen minti 40 muna waya. Kun ce ba ruwanku da wannan abin kuma kuna zuga mutane. Na ce aka ce ma mun ce ba ruwanmu? Kamar yaya? Na ce ai ba ruwanmu muka ce ba. Ai gayyar bikin an aka gayyace ka biki aka na nuna ne ya dace da kai wajen bikin koko bai dace ba. Mu mun faɗi irin yadda za a yi ne. Mun ce ne a zo a yi a kan addinin Allah. Da addinin Allah a matsayinka na jami'in tsaro da masara wanne ya fara zuwa ƙasa? Yace gaskiya fa, gaskiya. Gaskiya. Na ce masa mu wada muna cikin wadata muka zaɓi gwagwarmaya. Na ce na san ka san ne shi sa maka gida ne. Ka san lokacin da nake gidan Ishaqa. Ka san inda ba dan gwagwarmaya ba zan zama gidan haya ba? Ya ce gaskiya haka ne, gaskiya haka ne. Ka san da ba dan gwagwarmaya nake ba zan zama gidan haya ba? Ya ce i. To kuma ka san haya nake? Shi gaskiya. Na ce to mu wadata da abinci aka ƙwace muka je gwagwarmaya muka zaɓa. Za ka haɗa mu da wanda shi kuma abinci ya rasa ya ce zai gwagwarmaya. Ya ce to so muke su gyara imaninsu ya zama irin namu. A zo a yi dan Allah tunda addinin Allah yana ƙasa ba wani abu da ya fi addinin Allah daraja. Ko baka lura ba. To shine ya kawo su batun irin su malam da suka yi batu ga yanda ya kamata a yi. Na ce ai ba ca muka yi ba ruwanmu ba. Da ruwanmu har da tsaki ko mun ji daɗi mun goyi da bayan wannan tawayen da suka yi. Amma tunda yanzu an riga an yi bara'a to saura wula'a. Kuma ana wula'a wula'a an gama kamar yadda nake faɗa. Rana ɗaya ne. Rana ɗaya ne.
Yanzu 10 ta yi. To yanzu in al'ummar ƙasar nan ta ce labbai ka ya El-Zakzaky gaba ɗaya, suka ce mun gane ma abin ba zai yi ba, dole sai da jagora. Waye jagoran yan gwagwarmaya? Ka ce malam zai ana musu mai cin ƙasa yanzu a ce jama'a duk a fara labbaika. In ma suka ce mu fitar musu da slogan ɗin da za a yi, mu fitar. Me ya kamata a rinka faɗa? Sai mun faɗa yanzu ya gaji duk ƙasa ta ɗauka. Labbaika ya El-Zakzaky, ba ma zan zalunci, mu musulunci muke so, alƙur'ani muke so, kaza yanzun nan. To kafin rana ta faɗi wannan gwamnati sai ta riga rana faɗuwa. A yau ɗin nan ba wai wani ɓata lokaci za a yi ba. Kuma na ce da 'yan Najeriya in dai sun cika wannan alƙawarin suka yi bai'a da safe, in dai aka kai magariba rana bata, gwamnati bata riga rana faɗuwa ba, ni a yanka na araba sadaka. A yanka na araba sadaka in dai an cika wannan sharaɗin all baki ɗaya a ce an karɓa mana Zakzaky kuma a fito ɗin. In dai gwamnati bata riga rana faɗuwa ba, a yanka na araba sadaka. Haka na ce da 'yan Najeriya. Amma in dai ba a yi haka ba, a karɓa ba jagora, to haka za a dinga ta yi. Inda kasan shaho ne zo cikin 'yan tsaki ba uwar. Wannan shi ya ƙarƙashin danga, wannan shi ya kwata, wannan wani ma ƙila ya je kusa da wani shahon ya laɓe, bai sani ba ko? Zai je kusa da shi ya laɓe. To haka yanzu wani mugun azalumi yana iya fitowa ya ce zai jagorance su zanga-zanga, kuma ya fi sauran kurayen da suke kan mulkin ma. Ko wannan ƙazaman malaman suna da na fili, suna da na ɓoye, suna iya fito muku da wani mugun malamin da shi ne a ƙarƙashin ƙasa yake zuga wannan shaiɗanun ƙananun, yake tsara masa yadda ya kamata su yi. Sai ya zo ya jagorance wannan fa daga ina yake, ai ɗan kaza ne. Shehu abubuwa ne, ka san abubuwa suke ta yi. Yanzu ka ji an ce abubuwa ne kenan, ya ce ok, sai a bi shi. Yuu. To ire-iren waɗannan abubuwan kaga duk wasu lamura ne wanda yake mu ya kamata mu tsaya mu nutsu, to al'umma sai ta nutsu. Da zan za mu tafi makaranta ana zanga-zanga, na ce ya ana zanga-zanga lokacin Shehu Ɗan Fodiyo ana fagen daga ake karatu, ana ƙwami. Ba ga yadda Imam Hussein aka yi ba a Karbala? Ba gaba gaba. Ai ita ce nutsuwar Alhaji. In gari ya ɗau ɗumi sai a gan ku kuma a nutse. An lura yanzu ko wuce ake ta nan ta hannun da gawawakin zanga-zanga, ai sai mun gama karatu dukan mu ai za mu tashi nan ko? Me ƙarshen mu? Mu fa an riga an zuba mu a gwadabe a kai muke, muna gona ne ko kasuwa ko a ina muke, sai dai in kana jin network ɗinka yana yankewa dangane da abin da ya shafi wilayar malam Zakzaky. Amma in dai kana tare da wilaya duk inda kake ka ci gaba da aikinka. In umarni aka ba aka ce mun fito, to sun da su ba su iya ba. Ya ga gani yanzu? Sai a ce mana amma tun da gari ya riga ya ɗau ɗumi, kowace ƴan uwa majalisi majalisi kowa su yi a majalisansu. Duk ƙasa. Ka san ai azzalumai miyagu ne ko? Yanzu kila suna jin sun cika titi ko? Sai a ji duk ƙasa duk majalisai mun ɗaga tuta. To ya ka gani yan unguwa wannan yankin? Yanzu ka ɗaga tuta ka ce Allahu akbar, ba ma san zalunci. An lura ya ka gani yanzu? Ko yanzu nan a ce mu fita daga makarantar nan mu ɗaga tuta mu fita, ya ka gani? Eh? To kaga al'umma ya kamata ta saurari ina ya kamata ta miƙa wala'a. Yanzu dai an riga an yi bara'a, to alhamdulillah an yi bara'a sabuwa. To yanzu wala'a ya rage 'yan Najeriya, Allah ta'ala ya gaggauta hankaltar da su, su kuma su malam Allah ya girmama ladansu, ga kuma Sheikh Ismail Haniya, shi ma shugaban Hamas, shi ma kaga masu mummunan niyya sun kashe Ismail Haniya a ƙasar Iran, har Tehran. An lura abu ka san wasu karnuka sun fara musamman kafafen watsa labarai na Yahudawan duniya. Gashi dai da Hausa suke magana. Duk abubuwan da yake faruwa ba su tallata ba sai wannan. Ba cewa shi ma Iran ɗin ba tsaro. Har a kawo hari a cikin babban birnin Tehran ba a sani ba. Aka ce maka yau aka fara tsara harin. Kuma gidan da aka shirya shi an gama shigowar makamin? To aka san zuwa yayi suka ɗana gidan, suka tsara duk yadda za a yi. Ba shugaban ƙasa guda ba ne ma aka haɗa abin da aka haɗa. Ba da taimakon gidan aka yi haka ba. To amma wannan zai iya danne addini? Yau aka fara wannan haɗa makircin? Sunnar Allah ce. Saboda shi Allah an bai ɗan taɓa muminan ne ai sai ma a kwanta. Amma yanzu duk wanda ya hankali ce kai ashe akwai sauran aiki. Yanzu an ga wani wanda masanin tsaro ne ya ga to ai yanzu Iran ma normal.
Bari ma ba ma sai ya rinka ƙara wazza a kwakwalwarsa ba, yanzu zai yadda. Allah yana so mu kasance ko da yaushe a cikin wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl inna turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ko to Allah akalla kaga wa'annan abubuwa guda biyu gashi an haɗa mana su. To Allah ta'ala ya girmama ladan mu kuma ya maida duk wani mumini kwatankwacin irinsu.
Ya ilahi.
An lura? Yanzu aka ce ka zama irin Malam Adamu Tsoho a wajen Malam Zakzaky, me ka rasa a rayuwarka da duniya? To a ce yanzu duk ƴan uwa, duk wanda ya je rashin daɗi da rasuwar Malam Adamu Tsoho, Allah kai mana baiwa. Duk wanda ya je rashin daɗin rasuwarsa, Allah kai masa baiwa irin ta Malam Adamu Tsoho Jos. Kai masa baiwa irin ta Malam Adamu Tsoho Jos. To ya ka gani? Ɗaya ya tafi, miliyoyi sun samu. To hikimar Allah kenan. In ka ji ɗaci da abu, sai Allah ya mai da kai. Da me muka zama Husainawa? Ba da jin ɗacin kashe Imam Husaini ba, sai gashi jinin mu duk a fili yake, duk sanda aka ga dama Yazidi ya ga dama ya zo ya zubar. Kaga wannan ai karuwa ce. To saboda haka babu hasara a cikin jaraba in ta samu muminai, amma dai akwai rashin jin daɗi. Kuma za ka ga makiya su ɗin dai jahiliya, za ka sun ɗauki hoton malamai suna ta sawa ko wa Malam Zakzaky yanzu ya rasa wani, ya rasa wani, ya rasa wani, ya rasa wani. To wannan yan congratulation kenan. An lura? Masu farin ciki kenan. Ba wane, ba wane, ba wane, ba wane. An lura? Alhalin ga wane, ga wane, ga wane a kusa da su. An lura? To saboda haka jahiliya tana wani kwakwalwar ta ce. Addini ba yana nan daram, kuma nan kusan Allah ne yake zai yi me yi shi yasa. Yanzu wani Adam Tsoho ne ya tunzura yan ƙasar nan gaba ɗaya duk suka kangare. Wane ne? Ubangijin Malam Adamu Tsoho Jos. To haka ma addini in yanzu sai kun sha mamaki. Ita kanta jahiliya sai ta yi mamaki. Wai yanzu da gaske su ba shugabanni ba ne? Sai to ku gwada mana ku gani in ku ne. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli. Da yake gobe zai zama uku ne ai ko Juma'a. To in Allah ya sa an samu fursa sai a sanar da yan uwa mai sai ya samu haji mu yi addu'a. Amma dai mun gama karatu ko sai mu jaushi din da aka saba ana yi da addu'o'i ko ina. Mu ma sai mu raya ta mu ranar uku ɗin nan ko insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja.